Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 73 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna mai gayyatar ku zuwa sabon channel mai suna Farida Effects domin sauraron sabon labarin da Faridan Abba ta fara karanta muku mai suna Zubaida. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryensu a koda yaushe. Mun gode. Kamar daren jiya, wannan daren ma Iman ba ta yi baccin kirki ba, sai kallon su Mariya da Maimun da Maryam da ke ta baccin su take. Daga ƙarshe ta tashi ta ɗauro awwala ta dinga sallah har sai da ta ji bacci ya zo mata. Nan da nan nan akan dardumar ta kwanta, nan da nan kuma bacci ya awon gaba da ita. Da asuba Ammi ta shigo tana ganin ta kwance ƙasa, ta tada ta tana kallon ta ta ce, a ƙasa kuma Iman, maimakon ki tafi ɗaki na? Iman ta miƙe zaune tana murza ido ta ce, sallah na ne ɗazu. Ami ta shiru tana kallon ta, can ta ce, to ku tashi ku yi sallah. Lokaci ya yi. Da raka ta fita ɗakin. Da safe gida ya zamo ba masaka tsinke, duk inda ka bi jama'a ne, tun asuban fari ake ta girki a gidan. Don anti ta ce da kansu za su yi abinci, ba sai an wani kira masu yi ba. Umma ma dai tana cikinsu. Da ita aka dinga yin komai tun asuban, ba ƙaramin tilasta Iman Ammitai ba ta sha shayin da ta haɗo mata. Sannan mai make-up ta yi mata make-up kamar jira. Yau ma dai wani ɗan uban les ta sa mai shegiyar tsada da ya fi na jiya. Maryam kam cewa ta yi kanta na ciwo don ma kada a tilasta ta saka kaya. Da ta tuna yadda suka yi da Sadiq jiya sai ranta ya yi mugun ɓaci. In kuma ta tuna abin da Iman ta gaya mata wai ba ruwanta, sai ta yi wani murmushi tana tausayin 'yar uwar tata. Maimun da Mariya suka cakare cikin ankonsu na ran nan aka dinga hotuna. Ƙarfe 11 Yusuf ya fito ɗakin shi zuwa falon Abba ta dalilin kiransa da ya yi a waya. Gaisawa ya da mutanen da ke falon nasu don tun safe da yake ɗaki. Abokansa suke ta shigowa. Da sallama ya shigo falon, abbansa yana kallon shi ya zauna ya ce, gani Abba. Abba zai yi magana Dadi ya shigo falon da salama. Yusuf ya gaida shi, Dadi ya amsa gaisuwarsa sannan ya zauna. Yana kallon Abba ya ce, ina hanya ka kira ni barista. Abba ya kalli Yusuf ya ce, ka je ku shigo tare da Sadiq ya kira yana waje. Yusuf ya ce, Sadiq Bulasawa? Abba ya ce eh. Miƙewa Yusuf ya yi ya fita. Dadi ya kalli agogo sannan ya kalli Abba ya ce, me isa ya zo nan? Tare Yusuf suka shigo falon Abba da Sadiq. Sadiq ya ƙasa da kai ya cire gilas ɗin idon shi ya zauna saman rug ya gaishe su. Cikin sanyin murya amsawa suka yi a tare suna kallon shi. Yusuf ya zauna shi ma yana duban Sadiq da yake ɗago kai a hankali. Abba ya ce, ina fatan dai lafiya Abubakar. Sadiq bai ce komai ba kuma bai ɗago kanshi ba. Daga Daɗi har Abba kallonsa kawai suke. Yusuf ma haka. Can Sadiq ya ɗago kanshi. Ba tare da ya yarda sun haɗa ido da ko ɗaya daga cikinsu ba, a hankali ya ce, ku yi haƙuri na faɗa kan alati. Ina so don Allah ku min alfarma a yi haƙuri da ɗaurin auren nan yau saboda wasu dalilai. Kallon mamaki Abba da Dadi suka shiga yi masa. Yusuf da ya zaro ido shi ma ya dinga kallon shi. Sadiq ya shafa kansa, murya can ƙasa ya ce, ina fatan ban shirya aure yanzu ba, ku yi haƙuri da na faɗa haka a ƙwararren lokaci, amma kuma hakan shi ne gaskiya. Yusuf na masa wani kallo ya miƙe a mugun fusace ya ce, kai waye kai da za ka yi mana haka?
Me kake ɗaukan kanka? Abba da gaba ɗaya Sadiq ya gama kulle mishi kai, cikin muryarsa ya ce, "Me haka kake yi kake faɗa, Sadiq? Me kake nufi?" Shiru Sadiq ya bai ce komai ba, can ya kalle su ya ce, "Ina tunanin dai a fasa auren nan sai wani lokaci, kuma afuwa." Miƙewa Daddy ya cikin tsawa ya ce, "Baka da hankali." Abba ya miƙe da sauri ya nufi ɗan uwan nashi sanin zuciyarsa. Yana kallon shi a nutse ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, Abubakar." Miƙewa Sadiq ya yi kansa a ƙasa ya ce, "Ku yi haƙuri." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Yusuf ya bi shi da kallo da mugun mamaki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine kalmar da Abba ya dinga furtawa ya kasa tsaye waje ɗaya. Daddy ya koma ya zauna a hankali yana ƙoƙarin ya kwantar da hankalin shi. Abba ma ya koma ya zauna har lokacin yana nanata "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shirin kusan minti 5 ne ya biyo baya a falon, kowa da tunanin da yake a ran shi. Can Abba ya ɗaga kai ya kalli Daddy. Lokaci ɗaya wani tausayin ɗan uwan nashi ya rufe shi. Ta yaya hakan za ta faru da ‘yarsa guda ɗaya? Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Kaga Abubakar, kar ka damu, haka Allah ya tsara kuma mun gode wa Allah. Don haka yanzu sai mu mayar musu da kayansu cikin gaggawa, sannan kar ka faɗi ma kowa wani abu akan wannan abun." Daddy bai ce komai ba, ya jinginar da kanshi da kujera ya lumshe idon shi. Yusuf duk jikinsa ya yi sanyi, ya ma kasa kallon iyayen nashi, ya riƙe kansa kawai. Abba ya miƙe yana zagaye yana neman mafita. Sosai za ka ga damuwar da ke tattare a fuskar shi. Daddy ya miƙe daga ƙarshe a hankali ya ce, "Ba ni sadakinsu in mayar musu yanzu, barista." Sanin halin Daddy ya sa Abba ya ce, "Zan maida da kaina, Abubakar, ba sai ka je ba." Duk yanda Daddy ya Abba ya bashi sadakin ƙin bashi yayi, hakan ya sa ya koma ya zauna zuciyarsa na ta farfasa. Ya kasa yarda abin nan ya faru da ‘yar shi. Can Abba ya zauna ya ɗau wayarsa ya shiga kiran layin Alhaji Ahmad Bulasawa. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Bayan sun gaisa Abba ya ɗan yi shiru, sai kuma a nutse ya shiga tambayar Bulasawa dalilin da ya sa za su yi masu abin da suka yi. Alhaji Bulasawa da ke sauraron sa ya ce, "Wallahi ban fahimce ka ba Alhaji, me ke faruwa? An yi wani abu ne?" Mamaki ne cika Abba jin abin da Bulasawa ke cewa. Babu ɓata lokaci ya shiga yi masa bayanin yadda suka yi da Sadiq yanzun nan. Cikin ɗaga murya Bulasawan ya ce, "Mahaukaci ne, wato abin da ya zo ya ce muku kenan? To wallahi ko ya ki ko ya so, aure ba fashi. Ana sakowa masallaci ɗaurin auren nan babu fashi insha Allah, kuma za mu haɗu." Bai jira cewar Abba ba ya katse wayar. Abba ya kalli Daddy don wayar a handsfree yake. Daddy ya girgiza kai yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba zan taɓa ba su ‘yata ba, tabbas. Tunda har da kansa ya nuna baya auren ta, to shi kenan, ba neman kai nake da Iman ba. Kar ka manta fa ita kaɗai na mallaka. Da a cutar min ita gwara an cuce ni, kowane irin cuta ne kuma. Don haka za mu mayar musu da sadakinsu da komai da komai. Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Abba ya Allah ya yi mata zaɓi na gari. Baki ɗaya sun don haka za mu mayar musu da kowa. Bakin da suka zo cikin farin ciki, ni zan sallame su ana sakkowa masallaci in sanar musu cewa babu auren nan. Insha Allahu za mu je a ɗaura auren Yusuf nata kuma Allah ya musanya mata da mafi alkhairi. Daga haka Daddy ya miƙe ya nufi ƙofa. Abba da jikinsa ya sanyi sosai ya ce, "Sadiq." Tsayawa Daddy ya amma bai juyo ba. Abba ya ce, "Kar ka ce komai da kowa, ko da kuwa abokanka ne kar ka gaya musu komai, ka ji abin da na ce." Daddy bai ce komai bai fita falon kawai. Abba ya jinginar da kai cikin baƙin ciki. Yusuf dai ya rasa abin cewa, gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Can Abba ya kalle shi ya ce, "Ka je ka shirya Yusuf, lokaci yana ƙurewa, sannan kar ka gaya kowa abin da ya faru.
Miƙewa Yusuf ya yi jiki ba ƙwari ya fita falon. Abba ya bi shi da kallo. Gida ana ta shagulgulan biki, babu wanda ya san abin da ke faruwa. Iman da tana bedroom ɗinta, baccin da bata yi jiya ba duk ya dame ta. Daga ƙarshe ta kwanta ta dinga bacci, babu wanda ya tashe ta cikin mutanen da ke ɗakin. Dan da ganin yadda take baccin kasan gaba ɗaya baccin wahala ne, a gajiye take, sai juye-juye take. Abba ya ɗau sadakin da su Bulasawa suka kawo ya tafi gidan da kan shi don mayar musu. Don sosai ya gamsu da abin da ɗan uwan shi ya ce na cewar babu zancen aure, kuma tunda Sadiq ɗin ya fito da kanshi ya nuna ya haƙura, to gwara kowa ma ya haƙura don gudun kada ya jefa Iman cikin wani hali, kuma hakan shine abu na ƙarshe da zai faru daga 'yarsa. Ko kaɗan Bulasawa bai ji daɗin kuɗin da Abba ya maido ba don ƙin karɓa yayi. Abba ya masa bayani a nutse yadda zai fahimce shi me yasa suka yi haka, ya kuma nuna masa dole su yi hakan don ceto Iman. Ba irin kiran da Bulasawa bai masa Sadiq a waya ba amma ya ƙi ɗagawa. Abba na murmushi ya ce, to kaga Alhaji, kawai Allah ya musu zaɓi na gari. Tunda ka ga ka auren ba alkhairi ba ne a gare su. Bulasawa dai ya kasa cewa komai, amma gaba ɗaya shi ma ransa ya so su. Abba ya mishi sallama, daga ƙarshe ya bar falon nasa bayan ya sanar masa zuwa gobe ko jibi za a maido musu da lefe. Shi dai Bulasawa har Abba ya fita bai iya cewa komai ba. Can ya ɗau wayarsa ya shiga kiran mahaifiyar Sadiq, tana ɗagawa ya ce, ki same ni a falo na yanzu, kuma duk inda Abba yake ina son ya zo yanzun nan. Insha Allahu kuma ba zai kwana min a gida ba yau. Ya dawo min da duk wata kadara ta da ya san tawa ce yanzu ya yau yau ɗin nan, ba sai gobe ba. Ba ni da wani abu da zan ci gaba da yi da shi domin ba ɗana ba ne. Bai jira cewar ta bai katse wayar shi. Ƙarfe 1 saura Abba suka wuce masallaci tare da abokanansa da Kawu Bala sai Kawu Audu. Bayan ya samu waje ya yi fakin ya kira Dadi don ya ji yana ina. Dadi ya sanar masa yana hanyar zuwa masallaci. Ana saukowa daga masallaci aka ɗaura auren Yusuf da Hafsat akan sadaki 200,000, auren da jama'a da dama suka shaida. Sai kuma ɗaurin aure na biyu da ake jiran wakilan ango su zo amma shiru, wanda hakan ya sa aka fara ɗago ƙila babu auren ne tun kafin su Abba su sanar da hakan. Abba na kallon Dadi da ke kusa da shi, murya can ƙasa ya ce, Abubakar, zan ɗaura wa ‘yata aure yanzu. Auren da ina da tabbacin kowa zai yi alfahari da shi insha Allah, ko ba yanzu ba kuwa ko bayan raina. Da raina ba zan taɓa yarda ka ji kunya a idon duniya ba, kuma ikon da nake da shi akan Iman yasa zan ɗaura mata auren huce da kaici, duk da ni da kai da Yusuf sai Bala babu, banda ni da kai da Yusuf sai Bala babu wanda ya san abin da ake ciki. Dadi dai sai kallonsa yake don tun idar da sallah yake cewa komai. Abba ya ce, ka je ai kai ne waliyin ango, Bala kuma dama shi ne waliyin amarya. Yana faɗin haka ya fito da kuɗi a aljihunsa ya miƙa ma Dadi ya ce, wannan shi ne sadaki, 200,000 ne da za ka ba da. Abba na faɗin haka ya koma gun su Kawu Bala da abokansa. Ko kaɗan Dadi bai yi farin ciki da wannan abu ba. Kwata-kwata bai son yi wa Iman dole, bai son tashin hankalinta ya zama biyu na rashin masoyi ga kuma aure ba tare da amincewarta ba. Gashi bai san da wa Abba zai haɗa ta ba, idan kuma ya ce zai yi magana Abba sai ya ga kamar ya nuna masa ba shi da iko a kan Iman ne. Gaba ɗaya dai kansa ya ɗaure, haka ya tafi dai don yin Abba ya ce. Dadi dai bai taɓa zaton sunan da ya ji an kira na angon ana ɗaura auren ba. Haka ya dinga kallon Abba ko ƙiftawa babu. Yusuf kwam ya fi kowa shiga ruɗani, ya kasa daina kallon iyayen nashi. Can ya lumshe ido ya buɗe, zuciyarsa gaba ɗaya ta fara bugawa.
Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.